Gaba da zakulo sababbin abokanan ma'amala wanda ƙasar Jamhuriyar Nijar take, a ranar jiya shugaban ƙasa ya zanta da jakadan ƙasar Cuba a ƙasar Jamhuriyar Nijar a ofishin shi. Bayan da ɓangarorin guda biyu suka zanta tsakanin abin da ya shafi ƙasashen guda biyu, musamman akan abin da ya shafi harkokin diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu, sai dai babban muhimmin abu wanda aka ba ƙarfi a wannan zantawa na ɓangarori guda biyu, shugaban ƙasa da jakadan ƙasar Cuba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato Mr. Jose Julian, sun bayyana wasu muhimman abubuwa wanda ƙasar Cuba take shirye ta ɗarma wata ko kulla wata sabuwar alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Nijar akan abin da ya shafi harkokin tsaro. Idan muka ce akan abin da ya shafi harkokin tsaro, ana nufin akan samar da bayanai ko kuma sababbin dabaru har ma da makamai tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda ake kishin kishin kan cewa ƙasar da Cuba za ta samu wata dangantaka ko kulla wata dangantaka ta musamman tsakanin ƙasar da ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman akan abin da ya shafi samar da sababbin bindigu wanda jami'an tsaro za su ringa amfani da su domin murƙushe ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Jakadan ƙasar ta Cuba a Nijar ya bayyana farin cikin shi da kuma aniyar shugaban ƙasar ta Cuba akan kulla sabuwar alaƙa ta musamman tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wata sabuwar alaƙa ko dangantaka wadda za ta ba ƙasashen guda biyu ci gaba da tafiyar da akan abin da ya shafi harkoki na diplomasiya na kolin koli, wanda zai taimaka ƙasashen guda biyu su daƙile kowace irin barka da yake akwai tsakankanin su. Haka zalika za a ci gaba da kulla ko karfafawa da haɓaka a duk wata alaƙa da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Hikima ko dalilin wannan ziyarar dai shine jaddada goyon bayan ƙasar Cuba ga ƙasar Jamhuriyar Nijar da bayyanawa a hili kan cewa ƙasar a shirye take ta kulla sabuwar alaƙa da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda na bayyana muku akan abin da ya shafi harkokin tsaro. Kuma an tabbatar da cewa ƙasar Cuba tana daga cikin ƙasashe wadda suke samar da ƙananan bindigu da manyan bindigu wanda jami'an tsaro suke aiki da su. Wato su ne muhimman abubuwan da ƙasar Cuba ta yi fice ko ta yi suna a su a ƙasashen duniya wajen samar da bindigu. Kuma a halin yanzu ana zato ko zargin ƙasar Cuba za ta samar da wasu manyan kaso na bindigu wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta ringa amfani da su wajen daƙile da murƙushe ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasa. Ba shakka wannan babban abu ne kuma abu ne mai matuƙar muhimmanci idan muka diba wato muhimmanci ko a wato muhimmancin wannan abu ga ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, idan aka diba kuma irin rawar da hakan zai taka wajen murƙushe ko wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. Diplomasiya ta wannan lokaci ta zama wani sabon salo ko kuma wani abu ne wanda ake tafiyar da shi bisa tsari da hikima da yanayi na karatu da dogon nazari. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take ci gaba da sauraron kowace ƙasashe akan bukatunsu da irin rawar da za su taka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Daga bisani kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta tace ta ga wasu ƙasashe ne suka mayar da ma wato suka mayar da hankali ko kuma suka yarda da dangantaka ko alaƙar da ƙasashen guda biyu da za su yi bisa gaskiya da amana. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ƙasar Nijar take ci gaba da sauraron kowace ƙasa idan ta zo mata da bukatun suna so a yi wata sabuwa ko dangantaka mai ƙarfi tsakaninta da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ƙofa a buɗe take ga kowace ƙasa ga Jamhuriyar Nijar. Daga bisani kuma ƙasar za ta tace ta ga wasu ƙasashe ne suke da niyya ko kuma hikima da amfani ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Daga bisani kuma ƙasar za ta karkata. Ita dai wannan ziyara wadda jakada na ƙasar ta Cuba ya kawo ƙasa, wato ya kawo ofishi na shugaban ƙasa da zantawa da kuma wasu muhimman tawaga wadda aka zanta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ƙasar ko mambobi na CNSP sun yaba da ita ƙwarai da gaske, kuma za su ci gaba da sauraro ko bincike da bi diddigi su ga ya ne kamata a bullo ma wannan al'amarin, wata irin rawa ƙasar Cuba za ta taka wajen daƙile harkokin rashin tsaro ko ta'addanci a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu mayar da hankali. Ba shakka wannan abu ne mai muhimmanci idan har za a tafiyar da shi kamar yadda aka bayyana, amma ba za mu ce komai ba sai dai mu jira lokaci, kamar yadda aka ce lokaci alƙalƙali. Sabon shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran, Mojtaba Khamenei, ya gabatar da jawabin shekaru na farko ga al'ummar ƙasa bayan da aka ƙaddamar da shi ko zaɓen shi a matsayin sabon jagora na juyin juya hali wanda ya gaji kujerar baban shi. Wanda ya wato wanda rikicin da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya ya sanadiyar rasuwar shi a lokaci ko farko ko rana ta farko na rikici da ake fafatawa. A jawaban nashi ya bayyana wasu muhimman abubuwa, inda ya bayyana wasu abubuwa wanda suka taɓare da kuma abin da suka ƙara ma al'umma da sojoji na ƙasar ƙarfin gwiwa da ma al'ummar ƙasar gabaki ɗaya. A jawaban nashi ya bayar da ƙarfi musamman mayar da martani ko alwashi na ci gaba da fafatawa da kowace irin makiya ƙasa ko kuma makiya addinin Musulunci da ma wanda ba su so su ga an zauna lahiya a Gabas ta Tsakiya. Inda a kalaman nashi ya ce baya da rashin mahaifi har da uwar ɗakin shi ta kwanta dama a wannan rikici ko wato harin da ƙasar wato ƙasar mamaya da ƙasar Amurka suka kawo a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci, inda ya bayyana cewa mai ɗakin shi ita ma ta kwanta dama, wato rishi guda biyu ne yayi. Wannan abu ne mai matuƙar sosare da kuma ɗaci a wannan lokaci. A mayar da martani ko kuma abin da ya shafi harkokin rikicin da ake fafata a Gabas ta Tsakiya, ya bayyana cewa ƙasar a shirye take ko tana Gab da ɗaukar wani babban mataki, mataki wanda yake nuni da cewa sai an ɗauki fansa akan har-hare da ƙasar Amurka da ƙasar mamaya suka kawo ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci, wanda ya sanadiyar rashin shagora na ƙasar da ma al'umma na ko kuma wato da tarin al'umma, musamman ma ɗalibai, wanda aka kai hari a makaranta na sakandare, wanda ya sanadiyar mutuwar da dama daga cikin mata ko kuma ɗalibai mata wanda suke gudanar da karatu. Ya ce ƙasar a shirye take ko ba za ta saurara ba akan kowane irin abu da ya shafi harkokin sulhu, matuƙar abu ne wanda ya saba ƙa'idoji da kuma muradan ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci, inda ya bayyana cewa ba shakka jami'ai, musamman ma jami'an tsaro wanda suke tafiyar da aiki ko kuma kare ƙasa da mamayar da martani akan abin da yake faruwa a ƙasar, sun cancanci kowane irin yabo. Ya kuma tabbatar da cewa babu wani batu wanda za a ce akwai wani abin yahiya ko mantuwa akan abin da yake faruwa a wannan rikici ko kuma wannan abu da ya yi sanadiyar rashi na shugaba da kuma al'ummar ƙasa, musamman wuraren hula. Dole za a ɗauki mataki akan wannan abu ko kuma sai an ɗauki fansa akan jinin wannan bayan Allah da aka zubar. Ba zai yiwu a bar shi ya tafi ko kuma a zubar da shi a banza ba. Tun a ranar jiya dai maka wato wasu kafofi na yada labarai na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci suka bayyana cewa ba shakka suna ci gaba da hara da target na shugaban ƙasar Amurka a kowane hali, suna ƙoƙarin su ga sun ɗauki martani ko mataki akan makamancin abin da suka yi. Shi kuma shugaban ƙasar mamaya, wannan abu ne wanda ya zama ruwan dare a kowane motsi. Ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da bibiyar kowane motsin shi, dama kawai take jira a kowane lokaci wadda za ta kaddamar mishi domin ta ɗauki makamancin matakin da suka ɗauka a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Wannan shine babban abu da dama daga cikin al'ummar ƙasar musulmi suke zaman jira ko dako na ganin cewa an waye gari wannan shedanai ko hatsabiban mutane wanda suka hana duniya zama wato zama lahiya an ga bayan su, domin hakan ne kaɗai zai sanya duniya ta samu sabon lumfashi, wanda kuma babu wata ƙasa a wannan zamani ko ƙarni wanda za ta iya wannan aiki ba ce ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Dama kawai take jira. Duk da cewa kwana 2 da suka gabata banda jiya Laraba, ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta yi sanyi a kai hare-hare na rokoki a ƙasar ta mamaya, amma a ranar jiya Laraba da kuma yau abubuwa sun canza, wanda a ranar jiya kamar an yi ruwa ko kamar ana ruwa haka kuke gani ko muka ringa gani yanda makamai masu linzami, musamman ma wato rocket rocket, suka ringa sabka a ƙasar ta mamaya. Za mu iya cewa a halin yanzu ƙasar mamaya tana gab da komawa makamancin yadda suka mayar da Gaza, sai dai kawai mataki da aka ɗauka na hana ma 'yan jarida yin aikinsu, wato babu wasu hotuna ta kamammu ko bidiyoyi wanda ake ɗauka wanda suke nuna ma duniya irin ɓarnar da Jamhuriyar Musulunci ta yi ma wannan wato hatsabiban ƙasashe wanda suka addabi duniya a halin yanzu. Kuma ita a wato ƙasar Amurka ko kuma sansaninta wanda suke Gabas ta Tsakiya a halin yanzu, za a iya cewa duk sun zama kango, an kwashe sojoji da manyan kayayyaki ko kuma duk wasu abubuwa, wato wanda kenan ƙasar Jamhuriyar Musulunci bata tarwatsa ba. Za mu ci gaba da bibiyar al'amarin da yake gudana a Gabas ta Tsakiya da zawa kai tsaye domin masanar da ku, ku da ya kasance kuna daga cikin masu bibiyar tashar Zandar TV Pentcat, domin tabbatar da jin gaskiyar abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya.